Gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe abin zubar ruwan ido.
Zai kuka gani Goyon iska ko? Iyayenku ba su damu da ku ba, shi yasa suka bar ku a hannunmu ko? To dukkan ku yanzu ku za ku riƙa mana girki a wajen nan. Kuna ji na? Sannan abin da nake so, ke yanzu za mu je a baki kayan girki, ke za ki fara girki yanzu nan. Ko kuma kalle ni. Kin sa abin da ake kira Tausan Thailand? Eh?
A'a.
Ki yawa? Ke ki ba zai kuma da ki kuma wurin. Ji za a baki kayan abinci a ciki. Kula da ita.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Eh, abokina. Ya me jikin?
Wallahi jiki da sauƙi, alhamdulillah.
Sorry. Ya kuma wa'annan mutanen sun kira?
To, ɗazu dai wayar tana kashe, amma yanzu na karɓo caji na kunna, ina ta jiran kiransu ne har yanzu.
Sorry ba.
Ga kuma Umar a kwance ba lafiya.
Sorry abokina. Allah zai bata da sauƙi da yadda Allah. Allah ya kiyaye. Da abinci mu je a ba ta ta ɗan ci da Allah. Ya haƙuri. Ba kuma wannan da Allah ba yawa. Abokina dan ko ɗan wani wannan ne a ɗan. Sorry ba. Ku je na ɗan duba ta sai na. Sorry.
Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba.
Salamu alaikum yallaɓai. Yaro, ina neman taimako ne da abin da zan ci da abin da zan kai gida in ci da iyali. Da wadan ku muke wadata, don Allah, don Allah a taimaka fi sabilillahi. Don Allah a taimaka.
Haba malam, ya kuke zuwa kuna damun mutane ne? Ka zo ka dafa mun mota, kana so ka bata mun mota ne? Wai barin dole ne ma a baku? Ku je ku nema mana, kana da ƙarfinka a jiki ka zo kana maula? A kan me za ka zo ku takurawa mutane kana cewa wani ɗanka ni ka haife ni ne?
Allah ya baka haƙuri. In dai wannan neman
Ka wuce, ka wuce, ka wuce, ni ban san tafi.
Allah baka haƙuri. Allah ya baka haƙuri.
Za ka kwantar da hankalinka. Insha Allah komai zai zo ƙarshe. Inda mun samu bayanai akan wanda suka kama su, mun maka alƙawarin insha Allah za su dawo gida. In Allah ya yarda ba abin da zai same su. Yanzu da kake yunƙurin cewa za ka ba su kuɗi, to in ka ba su kuɗi, su kuma sauran da aka kama an ba su da kuɗin da za su biya su ba. Kawai ni abin da zan gaya maka Alhaji shine ka bar mu mu aikin mu.
To, ainihin tashin hankali na shine kada su zo su yi musu illa. Musamman ma yanda suka san cewar 'yan sanda sun san da maganar nan. Komai na iya faruwa. Taimaka min don Allah.
Alhaji ba abin da.